Sai Ibrahim Yakubu Zakzaky suka gudanar da muzaharar Allah wadai da ta'addancin da Nasiru El-Rufa'i yake yi ga harkar Islamiyya. An dai gudanar da wannan muzaharar ne da misalin ƙarfe 9 na safe, inda aka ɗauko ta daga Madrasatul Fodiya Primary School Illela, aka zagaya aka bi babban titi, aka sauka a titin hanyar gada, inda ta zagayo ta dawo babban titin da ke tafiya Sokoto kuma yake zarcewa zuwa Birnin Konni Jamhuriyar Nijar, inda aka gangaro da wannan muzahara har zuwa Sanke, inda daga nan ne kuma aka zagaya aka koma a kan titin babban masallacin Juma'a na garin Illela Sanke, inda a nan ne aka tsaya aka rufe wannan muzahara. An dai wannan muzaharar ne maza da mata, yara da manya, ɗauke da fastoci da banoni waɗanda suke nuna irin ta'addancin da Nasiru El-Rufa'i yake yi harkar musulunci. Shi dai wannan gwamna ya yi ƙaurin suna wurin takura ma 'yan uwa almajiran Sai Ibrahim Yakubu Zakzaky da kuma rushe-rushen kadarorin da 'yan uwa suka mallaka domin zalunci, domin tabbatar da zaluncin da yake yi da kuma irin ta'addancin da suke ci gaba da aikatawa. An dai wannan muzahara lafiya, an ƙare lafiya. Ga kaɗan daga cikin jawabin da wakilin 'yan uwa na garin Illela, Malam Muhammad bin Ismail, ya yi a wajen muzaharar.
Wani ya tsaya yana dibin kuraguzai yana kuka. To yanzu yau Rufa'i ya gwada mana ya yi karatu Isra'ila, kuma shi ba Yahudi na. Yanzu shi ma ya nana ta irin abin da Isra'ila ta yi bisa ga zalunci. Bayan kisan da yawa Malam Zakzaky da almajirai ne, kuma ya baje gidan Malam Zakzaky, ya mammake ƙur'anai ba tausayi, saboda ba Yahudi na haɗa ƙur'anai ya mammake su, ya sa duk bulldozer ta roshe, ta rusa ma alƙur'anai da littafai, saboda bai san Allah ba. Bayan ya yi haka nan kuma wanga bai isa ba, yanzu ƙarshen mulki ne kuma ya taho yana rushe-rushen gidaje da makarantun ne na bayan Allah. Yau duk wanda ya diba social media yana gani a Kaduna ya roshe makarantar 'yan Shi'a da gidajen wasu hitattu da wata asibiti wadda ka amfani al'umma. Wannan shi ya nuna maka bai tausa al'umma.
Ƙarshen rahoton kenan, Armiyau Muhammad, Almizan TV, daga Illela, jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.